Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanin labaran namu na yau, za mu rawaito muku cewa an kama wasu mutane a makabarta da ƙoƙon kan mutum a Kaduna. Za kuma mu rawaito muku cewa jami'an tsaron Najeriya sun kashe kwamandan IPOB. Game da batun harin 'yan bindiga a Zamfara kuwa, za mu rawaito muku cewa an binne mutane 90, kana har yanzu ana neman wasu mutane da yawa. Sai a labarin ƙetare game da batun kiwon lafiya, inda a ranar da ake bikin malaria ta duniya wasu ƙasashe za su ga bayan cutar. Sai kuma a batun wasanni, inda Ibrahimovic ya sake sabon kwantiragi a AC Milan. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu wadda ni Suleiman Hassan zan karanto muku dalla-dalla. Rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Kaduna ta ce ta kama wasu mutane biyu waɗanda ake zargin 'yan ƙungiyar asiri ne da ƙoƙon kan mutum. Kakakin rundunar ASP Muhammad Jalige shine ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar. Jalige ya ce a ranar Juma'a ne da misalin ƙarfe 11 na dare aka sanar da su cewa an ga wasu mutane a wata makabarta da ke yankin Kudandan, kuma ana zargin wani mugun abu suke aikatawa. Da samun wannan rahoto ne jami'ansu suka bazama kuma suka yi nasarar kama mutanen biyu da suka fito daga yankin Kabala a jihar. Sanarwar ta bayyana cewa a yayin bincike an gano shebur a tare da mutanen da kuma ƙoƙon kan mutane. Kakakin ya ce ana ci gaba da gudanar da bincike akan mutanen, kuma da zarar an kammala za a gurfanar da su a gaban kuliya. To game da batun tsaro kuwa, jami'an tsaron a Najeriya sun kashe wani babban kwamandan ƙungiyar masu rajin kafa ƙasar Biafra wato IPOB a ranar Asabar. Tawagar jami'an tsaron ta musamman da ta haɗa da 'yan sanda, sojoji da kuma DSS sun kai wani sumame ne a hedkwatar mayaƙan IPOB ɗin da ke ƙauyen Awomama a ƙaramar hukumar Oru ta Gabas a jihar ta Imo. Rahotanni sun ce 'yan ƙungiyar IPOB ɗin su ne aka ɗora wa alhakin kai hari da aka kai a hedkwatar 'yan sanda ta jihar da kuma gidan yari a ranar 5 ga watan Afrilun nan na shekarar 2021. Sun kuma ƙara kai jerin wasu hare-hare kan jami'an tsaro a kudu maso kudu da kuma kudu maso gabashin ƙasar nan. Wata majiya da ta shaidawa jaridar PR Najeriya yadda lamarin ya faru ta ce an yi ɗauki ba daɗi tsakanin 'yan IPOB ɗin da jami'an tsaro kafin su samu nasarar kashe kwamandan wadda ake kiran shi da Ikonso tare da wasu mutane shida. Ikonso kuma shine mataimakin shugaba da ke tsara hare-hare da ƙungiyar take kaiwa. Shine kuma ya kitsa yadda aka kai harin kan hedkwatar 'yan sanda ta Imo da sauran hare-hare da aka kai wa jami'an tsaro a jihar. Yayin musayar wutar an ji wa 'yan sanda uku da wani soja ɗaya rauni, waɗanda a yanzu haka suna can ana musu magani. Adadin mutane da aka hallaka a jihar Zamfara ya ƙara yawa yayin da rahotanni suka nuna cewa kawo yanzu aƙalla mutane 90 ne aka binne, yayin da ake neman wasu da yawa kamar yadda waɗanda mummunan harin ya shafa suka bayyana halin da ake ciki. Gwamnatin jihar dai har yanzu bata bayyana adadin waɗanda harin ya shafa ba, yayin da take kira ga jami'an tsaro da su tabbatar da tsaro a ƙauyukan. Mazauna Magami sun ce sun binne mutane 60 da safiyar Juma'a bayan gano wasu gawawwaki 53 waɗanda babban limamin ƙauyen Sanusi Na'ibi ya jagoranci sallar jana'izarsu. An kawo gawawwakin ne daga sauran ƙauyuka da ke kusa da Magami, yayin da wasu ba su samu damar kawo gawawwakin ƙauyensu cikin gari ba suka gudanar da tasu sallar jana'izar. Ƙaramar hukumar Gusau wannan mummunan hari ya yi wa illa, saboda 'yan bindigan kisa kawai suka zo yi ba sata ba, kamar yadda wata majiya ta bayyana. Idan mai kallo zai tuna dai, wasu mutane da ake zargin 'yan fashi da makami ne sun jefa jihar Zamfara cikin jimami da juyayi bayan da suka ƙaddamar da hare-hare a garuruwa shida a ranar Laraba 21 ga watan Afrilu, Inda suka kashe akalla mutane 45, a cewar jaridar Daily Trust. Mutane da dama da suka hada da mata da yara sun ɓata a sanadiyar hare-haren, kuma 'yan fashin sun lalata shaguna da gine-ginen gwamnati da na masu zaman kansu. To a labarin ƙetare kuwa, batu ne da ya shafi kiwon lafiya, inda kasancewar Lahadi 25 ga watan Afrilun kowace shekara rana ce ta yaƙi da cutar zazzaɓin cizon sauro, wato malaria, a duniya. Hukumar kiwon lafiya ta duniya, wato WHO a turance kuma a taƙaice, ta yi kira da a ƙara zage damtse wajen ganin bayan cutar wadda har yanzu take hallaka rayuwa sama da 400,000, yawancinsu yara 'yan ƙasa da shekaru 5 a duk shekara. Hukumar ta ce duk da ƙalubalen da ke tattare da annobar, aƙalla ƙasashe 25 waɗanda suka haɗa da Botswana, Thailand da kuma Afirka ta Kudu suna da damar iya kawar da cutar ta zazzaɓin cizon sauro nan da shekara 5. Ranar neman ganin ƙarshen cutar ta zazzaɓin cizon sauro dai a bana ta zo ne a yayin da harkokin kula da lafiya a ƙasashen duniya ke cikin mawuyacin hali wadda annobar corona ta sabbaba. Kashi 1/3 na ƙasashe da cutar ta malaria ta addabe su sun bayar da rahoton cewa a cikin shekara da ta gabata ayyukansu na yaƙi da cutar ya gamu da cikas. Dokar kullen corona ta sa an samu jinkiri wajen kai gidajen sauro. Wasu da ke fama da cutar ta malaria sun rasa maganinsu saboda ba su iya zuwa cibiyoyi ko asibitoci da ake musu magani ba. To amma duk da annobar ta corona, ƙasashe da yawa sun ci gaba da samun nasara ta ƙoƙarin kawar da cutar ta malaria. Wasu kamar Algeria, Iran da Malaysia ba su bayar da rahoton wasu 'yan cikin ƙasar da suka kamu da cutar ba a shekarar da ta gabata. Yayin da wasu ƙasashen kuma kamar su Bhutan, Costa Rica da kuma Nepal suka bayar da rahoton mutane ƙasa da 100 da cutar ta kama. Da wannan a yanzu Hukumar Lafiya ta Duniya ta sanya burin samar da ƙarin ƙasashe 25 da take ganin ba za a sake samun masu kamuwa da malaria ba zuwa shekarar 2025. To a fagen wasanni kuwa, ɗan wasa Zlatan Ibrahimovic ya sake saka hannu akan yarjejeniyar ci gaba da buga wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan zuwa kakar wasa ɗaya, bayan doguwar tattaunawa da aka yi tsakanin ɗan wasan da shugabannin ƙungiyar. AC Milan ta ce Ibrahimovic ya amince zai ci gaba da wasa a Italiya bayan wasanni 130 da ya buga wa ƙungiyar da zira ƙwallaye 88, sannan ɗan wasan na tawagar Sweden shine kan gaba a ciwa ƙungiyar ƙwallo a bana mai 17 a raga a wasanni 25 da ya yi a dukkanin fafatawa. Ibrahimovic, wadda ya cika shekaru 40 a cikin watan Oktoba, ya koma ƙungiyar AC Milan a karo na biyu a watan Janairun shekara ta 2020 bayan da ya bar LA Galaxy mai buga gasar Amurka ta Major League. Ɗan wasan ya ci ƙwallaye 28 a karawa 45 tun komawarsa Italiya da buga wasa, kuma ƙwazon da Ibrahimovic ke yi a AC Milan ya sa tana ta biyu a kan teburin gasar Serie A da tazarar maki 10 tsakaninta da abokiyar hamayyarta Inter Milan da ta kasance ta ɗaya a teburin gasar bana. Kawo yanzu dai sauran wasanni shida-shida a ƙarƙare kakar ta bana ta Serie A ta Italiya. Kuma tuni alamu suka nuna cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ce za ta lashe gasar ta bana sakamakon rashin ƙoƙarin ƙungiyar Juventus mai riƙe da kambun. To kuma wannan rahoto na wasanni shi ya kawo mu ƙarshen labaran da muka yi muku tanadi a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin waɗanda suka tabbatar da kammaluwar labaran zuwa gare ku, musamman Awwal Ibrahim GSM da ya sarrafa na'urar ɗaukar labaran, sai Rabiu Abdullahi da ya tace, ni Suleiman Hassan da na karanto nake ce muku mu ci gaba da kasancewa cikin ni'imar Ubangiji.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.